Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan rahoto yana da muhimmanci ƙwarai da gaske al'umma su fahimce shi, saboda shi ma kamar wata warwara ce ta wasu maganganu da muka sha yi ko na sha yi a baya a kan cewa Larabawa su suke ɗaukan nauyin wannan yaƙe-yaƙe da ake yi. Nake cewa wani lokaci kamar Turawan nan, ina nufin su Trump, kamar wasu bayi ne ko leburori ne a wannan yaƙin. Idan kuka kalli wannan rahoton sosai, za ku ga cewa Trump ne yake cewa yana sa rai da wato yana sa rai da zuba hannun jari na dala tiriliyan 4 da ƙasar Amurka da kuma Isra'ila duka za su samu amfana da wannan zuba hannayen jari da za a zuba musu hannun dala tiriliyan 4 daga ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai. Me sharaɗin shine in har Isra'ila ta yi nasarar wato yin yaƙi da Hamas, kuma ta yi ƙoƙari ta yaƙi Hamas, ta yaƙi Gaza, to shikenan za a samu, ko in ce za su samu, wannan ƙasa za ta gwangwaje su da wannan wato kuɗaɗe da sunan zuba hannun jari har dala tiriliyan 4 a tsakanin Amurka da Isra'ila za a karkasa a samu wannan. Saboda haka yanzu na san dai duk masu yawan jayayya ko masu ji da ji cewa wannan abubuwa ba haka suke ba, to zuwa yanzu ya kamata su nutsu su kuma tabbatar da yadda al'amura suke. Yanzu ina tabbatar muku da cewa na sha faɗa cewa wayannan Larabawan su suke ɗaukar nauyin yaƙin nan, ba ma wannan yaƙin ba, duk yaƙe-yaƙen da aka yi a yankin Larabawa, tun daga yaƙin Yaman zuwa yaƙin Iraki zuwa yaƙin Libya zuwa yaƙin Somalia zuwa yaƙin Sudan zuwa yaƙin Syria zuwa yaƙin Iraki, duk yaƙe-yaƙen nan da aka yi aka faffasa ƙasashen musulmi, za ku duba za ku ga su suke ɗaukar nauyi. Kusan za a iya cewa su Amurka ma riba suke samu gagaruma da wannan yaƙin, domin abin da aka kashe dala miliyan 1 za su ce an kashe miliyan 10. Saboda haka ya zame musu babbar hanya ta samun kuɗaɗe da kuma cinikayyar makamai a gefe guda kuma da kuma rage yawan musulmi, wanda dama shine wato iya daga cikin manya-manyan burukan Yahudawa, a rage yawan musulunci, a rage yawan musulmi, yawansu yana ba su tsoro ƙwarai da gaske. Wannan shine duk da sun kashe zuciyar mutane, sun yi abubuwa da yawa saboda gudun kada a samu hamasa ta addini, kada a samu wani yunƙuri, a samu wani islamophobia, a samu wani ƙoƙarin da za a iya ƙoƙarin cewa za a samar da wani yunƙuri ko ya yake na musulunci, sun sa hannu sun take irin waɗannan gurare, sun kashe zukatan mutane. To a hakan ma ba su ƙyale mutane ba, a hakan ma ba su ƙyale ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka ba mu cewa lafiya. Al'amura suna dai fitowa ƙuru-ƙuru, kowa yana gani. Idan mutum zai san yadda zai yi biyayya, yadda zai bi Allah, yadda zai bi yanzu waɗannan mutanen su ne kuma at the same time su ne suke gina masallatai, su suke ɗaukar nauyin mutane, kuma wai suna ɗaukar nauyin addini, kuma mutum ya yadda addinin manzon Allah ake yi, ya yadda addinin gaskiya yake bi. Wallahi tallahi jama'a ku lura, wallahi tallahi jama'a ku lura, ku lura, ku lura, ku lura, a mai da hankali, musamman waɗanda suke cikin wannan sabga suna ganin kamar suna samun kuɗi ne, suna ci da iyalinsu, suna wasu sana'o'i. To ya sani cewa wani abubuwa ne da suna ba da hannayensu da kuma ƙwaƙwalwarsu da tunaninsu domin a yaƙi addinin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.